Duba da a Najeriya yanzu ba mu da wata jami'an tsaro waɗanda suke aiki tsakaninsu da Allah, suke kuma yi babu cin hanci, babu rashawa a ciki. So wannan case ɗin dai case ne wanda ya daɗe yana faruwa, wanda mutane ba su sani ba. Tun lokacin da ke Jira da Adamu, a lokacin nan abin yake ta tafiya, yake ta tafiya, ni ban sani ba. So wannan abu mun je wajen 'yan sanda na Malali, suka kasa su mana adalci, wanda a lokacin har an kamo masu wannan laifin, amma da na tafi sai ya zamanto an zo masu laifin sun an sake su. So muka ga ba inda ya kamata mu je mu kai korafinmu a duba mana wannan al'amari face mu kawo hukumar DSS. Duba da ɗan uwana da yake aiki a wannan hukuma, nake na ga ya kamata in kawo ƙara nan, ko Allah ya sa mu samu a mana adalci. To alhamdulillahi, adalai ne dama, kuma insha Allahu wannan abu za su bibiye shi kuma za su kula da case ɗin in Allah ya yarda. Ni dai fatan da nake yi wa mutane shine mu zauna lafiya. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya, Allah ya taimaki jami'an tsaron ƙasarmu na farin kaya. Da Allah ina ƙara baku haƙuri, ina ƙara baku haƙuri, don Allah ku yi haƙuri bisa abubuwan da suka faru na yaɗa wannan abu a social media. Masoyana ne waɗanda ban sani ba. So bayan an bubbuge ni na fito ne, sai nake ɗan gaya musu, shine suka je suka yi wannan posting. So da Allah da Annabi a yi haƙuri, insha Allahu in Allah ya yarda wannan abun ba zai ƙara faruwa ba. Kuma in Allah ya yarda na tabbatar za a yi mana adalci. Dan uwana da yake zaune yanzu yana jinya, rai a hannun Allah. Insha Allahu na tabbatar shi ma za a yi masa adalci a wannan hukuma, domin me bai shiga wannan hukuma da niyyar cutar da kowa ba, bai shiga da niyyar yin, ya shiga ne don ma ƙasa hidima. Kuma mutum ne wanda tun tashin mu tare, mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma wanda ba shi da matsala. Hatta abokanan aikinsa suna yaban halinsa, suna kuma ƙoƙari su ga cewar sun yi mu'amala da shi. So yanayin da ya tsinci kansa, shi kansa yanzu yana da cikin wani yanayi wanda ba za a wannan. Don haka ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a garin Kaduna, jami'an DSS na Kaduna sun yi wa shahararren mai wasan barkwancin nan wato Kwam Ali Artwork Maɗagwal duka da sa shi ya kalli rana, saboda ya kawo kokensa akan wasu matsafa da ke bibiyar rayuwarsa da ta ɗan uwansa da yake aiki a wannan ma'aikata ta DSS. Ya shigar da kokensa tun ranar 19 ga watan 6 shekarar 2022, amma kullum ya zo babu amsa mai daɗi. Yanzu haka ɗan uwan nasa yana nan rai a hannun Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu yanzu nan Ali Artwork ya wallafa waɗannan hotuna kuma ya bayyana wani bidiyo, inda a yanzu haka za mu saka muku wannan bidiyon ku kalla. A yanzu haka yana cikin wani mawuyacin hali, domin yana buƙatar addu'a a gun masoyansa da ma maƙiyansa, kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyon domin ku ji wannan cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan, da Allah mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka.